In this country, we had about 36 states that Nigeria had. Katsina State is one of those states I told you. So if you go to some western part of this state of Katsina, we are facing problem of insecurity. So, and also we have leaders in this country. Our leaders still, they refuse to talk or to take some measures that they will use in order to address the issue of insecurity. Now, if you go to some local governments in this state like Batsari, Safana, Danmusa, Kankara, you will see the population that is here is now few, while the rest have been killed. And we had governor, even the current president of this country is blind to us. All these leaders, they refuse to talk about of this issue. So this thing, it is not a small issue. We citizens of Nigeria, we supposed to know what we are doing in this time around. Why? Because if you look at the definition of democracy itself, democracy is a government of the people, by the people, for the people. Therefore, everywhere you go, everywhere you see a government, it cannot form unless if people participated in it. During election, people, they will decide to go and visit their polling unit in order to vote who they want. So let assume now you elected somebody as your House of Representative, senator, or governor, or even president like this. If during his tenure of 4 years refused to do something positive for you, when election came, you have to gather yourself and cooperate yourself in order to unsupport this person. Because when he won election, he promised you that if I won election, the problem of insecurity that you are facing, I will address it. He told you that, he promised you, and he won election. He refused to talk over the issue of this insecurity. Therefore, you have a right when the election came to say, this person, we elected you past some years, 4 years ago. You did not bring any development in our society. Therefore, in this election, we never vote for you again. And also, another problem of Nigerian democracy, godfatherism is one of the problem of Nigerian democracy. Why? Because if you look at in Katsina State, our political activities are always taking place through fatherism. Now, we had the current contester of governor in this state under APC party, in person Dikko Umar Radda. You know, this person, if not because of godfather, he will never win primary election to come and contest the seat of governor in the state. So, but as a result of this fatherism that we are talking about, now he become a flag bearer of APC party. So now, the major parties that we have in this state are PDP and APC. So we citizens of this state, we had a right to take decision between ourselves in order to vote somebody who will bring development in our state in general. If we refuse to do so, so we must see the continuation of these problems that we are facing in this state. Imagine young man like me, I cannot marry a girl unless she become educated. If a woman, she is illiterate, I will never marry her. My reason here is that once the girl, she is not educated, when you married her, she will continue bringing you a lot of problems in your life marriage. And like me, I am about to finish my NCE. Remain only 1 week at least. I hope when I done my study, before I get married, I want to go here and there in order to check The most beautiful girl who had a good character and a good structure of physical appearance. I don't know whether you are getting what I'm saying. So now, what I'm saying here is that once a girl is educated, I did NCE, I want to go and acquire a job. Perhaps I will work whether with federal, state or local government. If my wife, she is educated, she too, I can even acquire a local job for her in order to do. Why? Because when I died, my children, their responsibility will be on her. If she is not educated, my children, they will suffer a lot. So, but if she is educated, I left her with at least four to five children. She knows how to take care of them. Why? Because perhaps she is working with federal government, state or local government. The little amount that she is acquiring, she will use to take care of them so that my children will have education, good health, and they will going to have good self-reliant and self-sufficient.
Barkamu da dawowa a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Gaskiya ne wasu iyayen ba sa ba wa yaransu mata damar yin karatu, ko da kuwa waɗannan yaran sun kasance masu ƙwazo matuƙa kuma suna da gurin zama wani abu a rayuwarsu. Ga mu da ɗalibi Abu Sufyan Ibrahim Faskari.
Eh, farko, kalubale na farko a wannan gurin shine akwai lack of motivation. Lack of motivation daga iyaye. Za a ce iyaye, wani uban gaskiya bai yarda da irin mace ɗiyan shi ta yi karatu ba. Seriously, wannan is a very serious aspect wanda yake samun matsala a gurin mahimmancin karatun ya mace gaskiya. Wasu kuma iyayen ba su da halin ɗaukan nauyin yaransu wurin yin karatu. Shi ma wannan kalubale ne wanda za a fuskanta. Za a ga mace tana da ƙoƙari, ta san miye take yi, amma kuma iyayenta ba su da nauyin da za su ɗauki nauyinta. Idan kuma ka samu mace mai ilimi, to a gaskiya wannan sai dai mutum ya ce alhamdulillah, saboda mace mai ilimi, daga yanayin ganin yaranta ma ka san eh, ha, alhamdulillah, daga yanayin tarbiyyar yaran ka san akwai abu mai kyau. Seriously, za ga yanayin ma yadda take, manner nata is different da wadda ba ta da ilimi gaskiya. Eh, mahimmanci ilimin karatun mace gaskiya mahimmanci ne mai kyau. Alhamdulillah, yana da mahimmanci mai kyau gaskiya, saboda mahimmancin karatun mace akan maganan kaga misali in tana da ilimi, you can even afford her a job ya za ta iya taimaka muku a gida ko wani abu, something of this nature, seriously. Amma idan ba ta da ilimi fa, za ga irin ma ko irin biyayyen miji ba ta sani ba, ba ta da manner of approach, manner of talking, duk ba ta da su fa. So za ga da yanayin ma tarbiyyar yaranta is different da sauran yara. Za ga irin yaran mace mara tarbiyya, za ga irin yaran su ne za a gani su fitini unguwa, su fitini mutanen unguwa, saboda mamansu ba ta training nasu ba yadda za su girmama na gaba da su. Like ita ma irin ba ta san yadda za ta girmama na gaba da ita ba, because she's not educated somebody. Eh, akan case na bangan siyasa, wannan gaskiya case ne na babban case, sanda political issue ne wannan. So kuma ka ga political issue, case na bangan siyasa, akwai irin bad, bad godfatherism. Akwai ubangida mara kyau haka, irin bad wanda bai da, is not responsible ubangida haka, a gane? So wannan gaskiya hanyar ta farko shine iyaye su zama very careful akan abokan yaransu. Iyaye su rinka irin overlooking irin yadda iyayensu, yadda, sorry, yadda yaransu ke intermingling da mutane a unguwa da sauransu.
Ta wace hanya za a iya magance irin wannan matsaloli?
A matsalolin bangan siyasa, eh, wannan akwai security matters. Security matters kawai dai ya zama to a ce mu matasan mu mun san meye muke yi. Ba zai yi dan siyasa ne kawai ya dauke ka, to shi zai ɗau yaran shi mana? Ba zai taba ɗauka yaran shi ba fa. Bai yiwu ya ɗau yaran shi, sai dai kawai irin ku yan unguwa a zo a baku ri highest, a baku wani 200 ko 500, ku je ku tada hargitsi, pa pa pa, sai wane, sai wane, sai wane. In ka bibiya za ka ga bai taba ɗaukar yaran shi ko kuma wani abu bai taba ɗauka. Sai dai mostly za ga ana samun wanda ba su da ilimi, wanda ba su san me suke yi ba, su ne in most cases za ga su ake ɗauka. Abin da ke haifar da zaman banza, akwai yanayin gwamnati. I just believe akwai yanayin gwamnati.
Akwai yanayin gwamnati, seriously, zaman banza. Akwai kuma yanayin iyaye. Gaskiya akwai irin yanayin iyaye yana haifar da zaman banza a yanayin matasa. Akwai girman kai ma, girman kai yana haifar da zaman banza. Mutum ya gana ma a bashi wannan sana'a, ya ce, "A'a, ai ni ba zan wannan sana'an ba, irin ta yi karama haka," ko wani abu. Mutum ya kuma ce je unguwa ta zaman banza. To a yanzu rayuwar nan, in baka sana'a ba komi, wallahi a gidan kuma za a ɗauke ka for granted, za a ɗauke ka for granted, irin ba ma ka san me kake yi ba, ana ɗauka ka baka da muhimmanci. Amma a ce irin kana juya taro sisi 5, 10, ya wannan fine. Duk yadda wani zai kalle ka, ko gurin ɗan siyasa ka je, in ya fahimci baka da sana'a ko shikenan, zai ɗauke ka for granted, baka san ma me kake yi ba. So gaskiya wannan aspect ɗin yana playing bad role, seriously. Buri na bayan na kammala karatu, gaskiya ina da buri na siyasa, seriously, saboda siyasa a rayuwata is not, yanzu ni is not optional. In yi siyasa is not optional gaskiya. Irin siyasa is compulsory a raina ni yanzu. Ni tsarin siyasa a raina dole ne fa, ka gane lissafin na, dole ne sai na yi ta gaskiya. To ina da wannan burin a raina. So ina da burin in yi karatu, in yi karatu. Sai kuma kamar irin cewa macen da zan aura, so wannan alhamdulillah. So wannan ba shi a schedule ɗina gaskiya, sai dai duk wanda zaɓin Allah shine nawa, insha Allah.
Da yawa al'ummarmu na da burin samun ingantaccen ilimi. Ɗalibi Sanusi Salisu muna tare da shi a cikin wannan shiri namu na Dandalin Matasa tare da Ahmed Bello Ibrahim. Ku biyo mu cikin shirin namu na Dandalin Matasa.
A gaskiya akwai kalubale da muke fuskanta a bangaren ilimi da dama, duk da cewa ba zan iya kidaye su ba, sai dai kawai in faɗi kamar waɗanda za su samu, ko in ce wanda zan iya faɗa daga kaɗan daga cikinsu. Na farko dai gaskiya, more especially a wannan lokaci yanzu da ya kasance muna zana jarabawa, za a ga da dama wani lokaci gashi mun zo za mu zana jarabawa, amma muna da karancin hwalahwalai. Za ka ga ɗalibi ya shiga, ya samu ya je ya yi karatu bakin gwargwado, so amma sakamakon wannan ya shiga cikin ajin jarabawan nan, sai a zo a ce mashi ko guri ya cika, ba sauran, irin kamar a ce ba sauran hall, ko kuma a ce booklet ya ƙare. To yayin da aka yi ɗalibi wannan, tashin da zai yi, hankalin shi zai karkata akan ya zai yi, sannan zai kama wasu tunani ne daban-daban. Bayan can da ya je ya samu ya yi karatun shi, ya fahimci me zai rubuta da sauran al'amura, yayin da kasance an samu wannan confusing din, hankalin shi zai rikici, zai rasa ina zai nufa. To kamin a ce ya samu wannan guraren zaman, abin da ya samu ya fahimta daga cikin wancan karatun nashi zai neme shi ma, da ƙarshe ya ji kamar ya ɓata, sai ya kama irin kame-kame da sauran al'amuran rayuwa. Na farko da kenan, kamar ma fuskantar bangaren hwala-hwalai kenan na jarabawa, na farko kenan. Sannan gaskiya da dama wasu lokuta za ka ga ɗalibi ya zo a cikin makaranta, wata matsala ta same shi, yana so ya je ya ƙoƙarin yadda za a gyara mushi. Kuma bayan cewa an duba, for instance, za ka iya yin jarabawa ka, sai aka je aka samu matsala a gurin typing a kwamfuta ne, ko a gurin ko a for instance an je a gurin typing a gurin kwamfuta an sami mistake, za ka je ka gaya malamin ka cewa, "Eh, kai fa an fitar result ɗin nan, ka ci, ga score ɗinka ya kai wanda za a baka A ce ko B ce ko C ce ko D ce." Amma za ka ga ƙarshe malamin sai ya nuna maka cewa ba zai gyara ba, dole sai dai ka tafi ka je ka gyara wannan course ɗin. Ni ina ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Gaskiya ya kamata ce an gyara wannan, saboda duk yayin da mutum ya kasance irin wannan abubuwan ne ɗalibi ke gani, ya rika jin cewa shi ma duk da Allah ya kai shi wannan matakin, to lallai fa shi ma sai cewa zai rama wannan abun. In ba ka kasance matukar mutum mai tunani ba da sanin cewa dukkan kaddara mai kyau da mara kyau lallai daga Allah ne, to lallai zaka ji a lokacin kai ma duk lokacin da Allah ya sa kai wannan matakin, to zaka rama irin wannan abubuwan da aka yi maka. To amma idan Allah ya taimake ka, ya zanto cewa ka yi ilimi, amfani dama ilimin addini kenan da ilimin boko, duk yayin da wani abu ya same ka, ka san cewa daga Allah ne, mai kyau ne ko mara kyau ne, ka san cewa babu wanda ya isa ya maka abin da Allah bai maka ba. To saboda haka nake ƙara jawo hankalin malamanmu, idan ɗalibi ya zo da irin waɗannan matsalolin, a yi rika ƙoƙari a taimaka, a tsaya a duba mashi. Hakan zai sanya shi ma duk da Allah ya sa ya zamanto wani a rayuwa, dalilin ka taimaka mashi, shi ma ko da wani ya zo irin wannan matsalan, shi ma zai ƙoƙari ganin ya gyara masa, saboda ya san cewa shi ma a baya ya yi kuma ya je an masa. Shi ma irin wannan zai sa shi ma ya taimaka mutum gurin cewa shi ma ya ci gaba. To a gaskiya ilimi a bangaren mata abu ne mai matuƙar muhimmanci. Saboda me na ce abu ne mai matuƙar muhimmanci? Na farko dai, Mace ita ce al'umma, ko ba gaskiya ba? Duk yayin da ya kasance aka ce Allah ya baka mace ta gari, ma'ana me aka ce mace ta gari, to lalle za ka sami cewa lalle mace ce mai ilimi, sannan uwa ce, ko ba gaskiya ba? Uwa ce a gare ni, kuma ɗiya ce a gare ni, kuma mata ce a gare ni. Haka ne? To lallai duk yayin da aka ce mace, to ita gaba ɗaya fa duniya na kusan ma a hannun take, saboda ba dan mace ba, ba za a samu gwamna ba, ba dan mace ba, ba za a samu shugaban ƙasa ba, ba dan mace ba, ba za a samu House of Representative ba, ba dan mace ba, ba za ta samu kansulu ba, ba dan mace ba, abubuwa da dama wa'inda ga suna a rayuwa muna kallon su ba samu ba. Saboda haka nake ganin lallai duk yayin da kasance aka ce ya mace ta yi ilimi, to lallai al'umma za su kasance masu ilimi. Sau ita mahaifiya, ma'ana mace, ita ce wadda take ba 'ya'ya tarbiyya, ba mahaifi ba. To shi mahaifi, saboda Allah, kowane lokaci yana can ya fita ganin cewa ya za a yi da rayuwa, ci da sha, kuɗin iliminsu, kuɗin ruwa, kuɗin NEPA da sauran al'amuran rayuwa ga su nan da dama. To wannan abin ke sa shi mahaifi bai da lokacin da zai tsaya gurin ganin cewa wayannan yaran nashi ya kula kamar da irin tarbiyyarsu ta gida, saboda ita mahaifiya ita ke tare da yaro a kowane lokaci, ko ba gaskiya ba? To saboda haka lallai idan ya kasance aka ce mace bata ilimi ba, to lallai babu yanda za a yi sauran al'umma ma da zamto cewa suna da ilimi. A gaskiya shaye-shaye abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Duba da yanayin wannan lokaci, za ka ga matasanmu, mutum ne gashi za ka san shi da lafiyan shi lau, amma sai daga baya sakamakon ko tarayya da wasu abokai na daban, ko kuma sakamakon wani ɓacin rai da ya faru da shi, sai ka ga ya sa kan shi a cikin wani hali na shaye-shayen ƙwayu ne, ko na shaye-shayen wiwi ne, ko makamantan wasu abubuwa, sata ko. Sannan na biyu, shaye-shaye za ka ga yana sa mutum a kowane lokaci baya jin kunya kowa, baya tsoron kowa, baya jin kunya gaya ma kowa magana. Kai idan abu ya kai ƙarshe, at the end gidansu ma sai dai a kalle shi, mama ce Allah ya shirya mata shi. Shaye-shaye yana haifar da abubuwa da dama, more especially yanzu wannan bangar siyasa. Babu yadda za a yi zanto a ce mutum ɗalibi ne, matashi ne, ya yi iliminsa, ya san me yake yi, ka gan shi ya shiga a cikin wannan bangar siyasan, ba zai yi ba. Amma sakamakon shaye-shaye, ko da a ce da kana ilimin, za ka da ƙarshe ma ka daina yin neman ilimin. Za ga cewa irin ma kamar bai da ma amfani ma, kawai shirmen banza ne. Ba yanda za a yi mutum mai hankali ka zo ka ɗauki kuɗi ka bashi, wai ka ce mashi kuma ka ɗau ƙwayu ka baya, wai domin ya je maka bangar siyasa, ba zai yi ba. Za ga duk yawancin irin wayannan mutanen 'yan shaye-shaye ne. Kuma da ƙarshen ka bincika, za ga ko da suna da ilimi, to gaskiya lamar ilimin su bai kai irin can wanda za ce har tunanin su zai kai ga tunanin cewa kai su ma fa 'yan adam ne fa. Sannan bayan kai ɗan adam ne, shi wancan bawan Allah da ya ɗauki kuɗin na ya baka, ya ce ka je ka sai abinci, ka a ɗauki makami, ka je ka sha ƙwayu, ka je ka saru wani ko ka cuci wani ko ka yi wani menene. To shi akwai ɗan ɗan shi ɗaya daga cikin ku da kuke yin wannan aikin? Wani ɗa ne cikin 'ya'yan shi ya ɗauka ya baku, ya ce ga shi nan ku je da shi domin ku samu ku mai fighting na wannan matakin da yake so cimmawa a rayuwa? Ya kamata ku za ku duba wannan matsayin mu na matasa. Shin akwai ɗan shi da ya ba mu ya ce mu je ga mu riƙa yawon bangan siyasa da shi? Ai ina tunanin idan jin daɗi ne, bai kai shi wannan ɗan nashi ba da zai ji idan har mahaifin ne ya samu wannan mulkin da yake nema. Duk yayin da ɗan siyasa ya kasance ya samu abin da yake nema, to lallai kai fa da ka zo kana ta wani faman hauka, kana sare-sare, kana kisa, kana menene, to daga lokacin fa shi ya manta da fejin ka, bai ma da sauran lokacin ka. Kai da ganin shi, ban ce har abada ba, amma kila sai dai talabishin idan ana fiyar da shi. To wannan ya kamata matsayin na matasa mu riƙa tsaya muna tunani, saboda shi matashi a kowane lokaci shine ci gaba na rayuwa. Shi idan aka ce yau ga tsofo, tsofo tafiya zai yi, matashi kake tasowa, kai ka san kai ke ganin me ke tafiya yau da kullum, kai ne kake da future a gaba. Shi tsofo tashi ta riga ta ƙare, yaro kuma bai taso ba, shi tasowa ke yi, kuma a guraren ka ne zai gani, sannan har ya kwafa, har ya shi ma ƙoƙarin cewa ganin dukkan irin behavior da kake yi shi ma tashi yayi. To yayin da kasance aka ce matashi bai da kyakkyawar ɗabi'a, ta yaya na ƙasa da shi in ya taso shi ma zai kwafa? Har da ƙarshe zai zamto cewa kamar rayuwan za ta ƙare babu wani amfani.
A gaskiya abin da ke ci mani tuwo a ƙwarya dangane da lamarin siyasa da kuma 'yan siyasa na Najeriya baki ɗaya shine 'yan siyasan nan mafi yawanci suna zuwa suna amfani da matasa, bayan an san matasa kuma su ne ƙashin bayan ci gaban al'umma baki ɗaya.
Ko kuma in ce ƙasa baki ɗaya. Suna amfani da su lokacin campaign rally, su ba su miyagun ƙwayoyi, su yi amfani da su domin cimma wasu burika nasu na siyasarsu. Bayan kuma sun ci zaɓe, sai su manta da wa'annan matasa wanda suka yi amfani da su lokacin da suke ganin neman zaɓe, sai su manta da su. Idan ka duba a yanayin rashin aikin yi da yake tattare da matasa, rayuwar matasa, matasa ba su da aikin yi, they are jobless, suna zama ne ga sunan wajen a cikin unguwanni. Duk idan ka je a street, za a ga duk yawanci matasa ne, kuma wa'annan matasan galibinsu 'ya'yan talakawa ne. Ba za ka samu ɗanɗan wani sanata ba, ɗanɗan wani gwamna, ko kuma ɗanɗan wani president. Dukkanin wa'annan 'ya'yan 'yan siyasar sun ɗauke su, sun sa su a wani guri wanda yake so special, ko kuma in ce unique ga 'ya'yansu, inda za su je 'ya'yansu su samu abubuwa wanda za su samu su gudanar da lamuran rayuwarsu yanda ya kamata. Su kuma 'ya'yan talakawa suna nan an basu a baya, baya ga miyagun ƙwayoyi da ake ba su lokacin campaign rally, ko kuma a sa su je su bugi wan'in, su zagi wan'in, su tada hayaniya, babu wani abu da suke yi face wannan abun. To a gaskiya wannan abun shine abun da yake ci mani tuwo a ƙwarya. Sannan kuma haka zalika shugabannin da ya kamata a ce an zaɓa, ko kuma ya dace a zaɓa a Najeriya, su ne shugabanni adalai kuma nagari, wa'anda za su riƙa tunawa da ajandodin da suka ɗauka lokacin neman zaɓe. Sau tari shugabanni suna da ajandoji wanda suke ɗauka, to amma bayan sun ci zaɓe sai su manta da wa'annan ajandodin nasu, sai su manta da su. Duk sa'ad da ɗan takara ya je a wani yanki, zai duba ga wacce matsaltsalu ne wannan yankin yake fuskanta, sannan sai ya yi alkawali bisa ga wannan duba da wannan matsalai wadda mutane suke fuskanta na wannan yanki, sannan ya masa alkawalin cewa idan har Allah ya bashi dama ya ci zaɓe, zai iya bakin ƙoƙarin shi ya ga cewa ya magance masu wannan matsalai. To amma abin kaiton a nan shine, bayan wannan bawan Allah, ko kuma in ce wannan ɗan takara wanda ya alkawali lokacin neman zaɓe ga mutane, Allah ya ba shi dama da kuma taimakon mutane ya ci zaɓe, sai ya manta da wa'annan talakawa. To a gaskiya a nan wajen ya kamata mu duba, mutane kuma su yi la'akari su ga cewa lokacin neman zaɓe sun duba, sun tantance, kuma sun tace, kuma sun auna, sun ga wane ɗan takara ya kamata su zaɓa, kuma wa'anne ne qualities ɗin ɗan takara wanda ya kamata su duba. Na farko, duk wanda zai zo ya riƙa maka ɓaɓatun cewa idan na ci zaɓe zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, ba ihu ba ne naka. Nan wajen ya kamata a ce an rubuta, ka ce za ka yi mu kaza, to mu gani a ƙasa. Mu ne al'ummar yanki kaza, ka mamu alƙawalin cewa za ka kawar mamu da matsalar ruwa da muke fuskanta. To a nan wajen a zo a yi rubutu, ga manyan mutane na wannan yankin su zo su zanna a yi rubutu cewa kaza, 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 shi kai mamu alƙawalin cewa idan har Allah ya baka zaɓe za ka kawar mamu da wannan matsalai. Ta biyu ma a rubuta, ta uku ma, duka adadin ajandoji nashi wanda ya ko alƙawalla nashi wanda ya akan wannan mutanen yankin, a tabbatar da cewa an rubuta su, sannan kuma an aje su for reference purposes. Gaskiya wa'annan shine dangane da abin. To a gaskiya kiran da zan yi ga 'ya'ya mata, ko kuma in ce iyayenmu mata, domin mata su ne iyayenmu, mata su ne duniya, saboda mata a sanadiyar su ne dukka zuri'a ta samu, ko kuma in ce al'umma ta samu. A gaskiya mace bai kamata ta tsaya haka nan ba sagaga, babu ilimin Arabi balle na boko. Kirana a gare ku shine mata mu koma zuwa harkar ilimi, most especially wannan ilimi na Arabi, ko in ce na Muhammadiya. Duk macen da ba ta da ilimi, wannan macen ba za ka samu tarbiyya daga gare ta ba. Kuma haka zalika ba za ka yi expecting ɗin cewa idan wannan mata ka aure ta za ta samar maka da product na gari, ma'ana za ta tarbiyyantar da 'ya'yanka. Saboda idan mace, iyaye mata, mu especially mata waɗanda ake turawa talla, Ba su da wani aikin yi sai wannan talle. Su ba su je makarantar boko ba suka koyi boko, kuma su ba su je makarantar Arabi ba suka koyi shi wannan fannin na ilimi. Kaga gaskiya wannan babbar asara ce, saboda kamata a ce suna a makaranta suna karatu, saboda idan mace ta yi ilimi, kamar duniya ce gaba ɗaya. Saboda idan zan manta, akwai wata karin magana da take cewa idan ka ilmantar da mace, kamar ka ilmantar da duniya ne, amma idan ka ilmantar da namiji, kamar ka ilmantar da shi kaɗai ne wannan namijin. Saboda ita mace, in ka ilmantar da ita, za ta ilmantar da 'ya'yanta. Bayan ta ilmantar da 'ya'yanta kuma, su wa'annan 'ya'yan nata za su hito waje, za su yi mingling da sauran 'ya'yan mutane, ko kuma in ce sauran mutanen unguwa da kuma sauran al'umma. Kuma idan suka haɗu da su, su kuma wa'annan yaran, saboda su an ce children suna learning ne by imitation, su yara kwaikwayo suke yi. Yaran nan za su kwaikwayi abin da wannan yaron ya yi naka, wanda wannan macen ta gari wadda ka aura ta haifar maka. Kaga an samu ci gaba. To amma idan ka auri mace wacce ba ta gari ba, wannan macen za ta haifar maka da yaro mara tarbiyya, mara da'a, wanda zai zo ya zama lalura gami ga al'umma. To a gaskiya babbar shawara ta a nan shine ga 'ya'ya mata shine ku koma makaranta ku yi karatu, domin ilimi shine rayuwa. Idan baka da ilimi, za ka kasance kamar me? Kamar dabba, saboda ita dabba tana rayuwarta ne haka nan, ta yi ta ƙare kuma ta mutu haka nan. Kaga ba amfani kenan. Amma idan da ilimi, 'ya'ya mata, idan mutum yana da ilimi, na farko zai san yadda zai yi decision making, yadda zai yanke shawara. Wani abu ya shige ma, ya za a yi, ta ya zan bi, wani hanyoyi zan bi kuma in magance wannan abin? Kaga problem solving shi ma ya shigo. Shi ilimi yana taimaka ma wajen mi? Yanda za ka yi interaction da mutane, ya za ka yi magana da wani, ya za ka yi da magana da wani, kuma wace magana ya kamata in yi da wani, wace magana ce bata dace in yi da wani ba. To galibi za ka ga 'ya'ya mata waɗanda ba su da ilimi za su riƙa yin magana ba katsari, kamar kashin tsaye, za su riƙa jeho magana ga ta nan ga ta nan. To a gaskiya idan mutum nan wajen ya kamata, ni a shawarar da zan ba da ga 'ya'ya mata shine su koma su yi karatu. Shine a shawara ta ga 'ya'ya mata.